أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 22 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 16 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, mun ga babi na 92, za mu tashi babi na 93, babu man laqama abdahu, babin da zai karantar da mu dukkan mutumin da ya mari bawansa, falyatiqahu min ghairi ijabin, to ana so ya yanta wannan bawan ba tare da wani abu na dole kuma bayan wannan ba. Idan dai ka riga ka mari bawanka, to an so mustahabbi a musulunci, an kwadaitar ka yanta shi. Wannan kadai ya kai ka yanta shi, amma ba wai an ce marinsa ya wajabta maka dole dole sai ka yanta shi ba. Bai wajabta maka ba, dan shi yantawan mustahabbi ne, sannan kuma za ka yi fatan ya zanto ya kankare maka zunubi da laifin da kai na shi marin bawan. Hadisi na 176. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حسين قال سمعت هلال بن يساف يقول. حسين yake cewa ya ji Hilal ibn Yasaf yana cewa kuna nabi albazza, ya ce mun kasance muna siyar da gwanjo. Da aka ce albaz shine tufafai, kaya. Kuna nabi albaz, muna siyar da tufafai da kaya hakan nan fi dar Suwaid bin Muqarrin, a gidan wani mutumi da ake ce Suwaid bin Muqarrin. Fa kharaja jariyatun, to sai wata baiwa ku yanga ta fito. Da ta fito daga gidan ko ta fito ta same mu a inda muke, fa qalat li rajulin shay'an, to sai ta faɗa wa wani mutumi a fitowanta daga gidan ko fitowar ta farfajin inda muke cinikai a cikin gidan, sai ta faɗa wa wani mutumi wani abu.
To alama ne na cewa faɗa masan da ta yi bai ji daɗin abin ba. Ta mada mishi abin da shi a ganinsa bata mai daidai ba. Falatama hadhalika rajul. To wannan mutumin da ya fusata sai ya zuba mata mari. Sai mare ta. Da ya mare ta, faqala lahu Suwaid bin Muqarrin. Suwaid sai yake cewa alaqamta wajhaha, ka ɗauki hannu ka mari fuskarta? Laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin. Yace akwai lokacin da aka yi wani lokaci ni ina cikin mutum bakwai, ina ɗaya daga cikin mutum bakwai. Wa malana illa khadimun. Yace a gaba ɗaya mu mutum bakwai ɗin nan ba mu da wani bawa face bawa ƙwaya ɗaya, shine kadai abin da muke da shi. Haka bawan nan, wata riwaya tace namiji ne, wata riwaya tace baiwar mu ƙwaya ɗaya. Yace baiwar mu ƙwaya ɗaya ce, duk mu bakwai ɗin nan ita take mana hidima. Wannan zai aike ta, wannan zai sa ta aiki, wannan ma ya aike ta, wannan ya sa ta aiki, a duk mu bakwai ɗin nan. Fa nazamaha ba'duna, wasu daga cikin mu sai suka mare ta. A cikin mu bakwai din da muke mallakar wannan baiwar, wasu a cikin mu sai suka mare ta saboda ta fusatar da su. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yutiqaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da umarnin cewa a yanta wannan baiwar da wasu mu suka mara. Zamu ji riwayar gaba cewa nan da yake cewa falatamaha ba'duna, wani ne a cikin mu, ba ma mutane da yawa ba ne suka mare ta, mutum ɗaya ne ta mai laifi ya mare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da umarnin wannan wanda ya mare ta din to ya yanta ta. Tunda ya mare ta, ya tabbatar da ya sa hannu a fuskar ta ya mare ta, to ya yanta ta. Malamai suka ce an samu kusan ijma'in malamai cewa idan ka mari bawanka, to yan tashin da musulunci ya ce ka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, ba wai ya ce ka yanta shi a babun wajibi ba ne. Muka ce wajibi kenan idan baka yanta shi ba bayan ka mare shi, kana da zunubi a wajen Allah. Amma idan muka ce mustahabbi, idan ka yanta shi zaka samu ladan yanta shi. Sana abu na biyu kuma, ana fatan marin da ka masa, yancin da ka bashi ya goge laifin marin da ka masa. Idan har marin da ka masa bisa zalunci ne, ko ka ƙetare haddin da ya kamata ka tsaya a marin kai kuma ka wuce, to wannan yancin ana fatan zai kankare wancan laifin naka da kai na marinsa. To amma idan kuma a marin ma da ka masa daidai ne da laifin da ya aikata, to haka kenan ka masa horo ne akan wani laifi da ya aikata kuma ka masa hukunci, yancin da ka ba shi zan to ka yanta shi idan ka samu lada. Da haka shi yanta bawan ba a faɗuwa cikin sa. A sannan idan har amarinsa da kai akwai laifi, to wannan yan tashin da kai sai suka fara na laifin da kai wajen zaluntar sa kamare shi ba bisa haƙƙi ba. Hadisi na gaba, hadisi na 177. حدثنا عمرو بن عون ومسدد قال حدثنا أبو عوانة عن فراس عن أبي صالح عن زازان عن ابن عمر قال عبد الله بن عمر صحابي النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce da kunni na na ji annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa mallaqama abdahu, dukkan mutumin da ya mari abdahu, ya mari bawansa, inda ka sa hannu ka mari bawanka, aw darabahu haddan lam yatihi, ko kai wa bawanka wani duka, dukan laifin da shi bawan bai aikata wani laifin ba, fa kafaratuhu itquhu, to kafaran laifin da kai bawan, kafaran laifin da kai bisa zaluntar bawan na marinsa da kai ko dukansa da kai na laifin da bai aikata ba, to ka yanta shi. Hadisi na 178. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني سلمة بن كهيل قال حدثني معاوية بن سويد بن مقرن. معاوية بن سويد بن مقرن yake cewa laqamtu maulan lana, na mari wani bawa namu. Irin hadisin da makaranta a sama ya yi na 176. Wata riwaya baiwa ce. Fafarra, wannan bawan nawa da na mare shi, ji shi Muawiya. Wani hadisin Muawiya bin Suwaid bin Muqarrin, shi wannan Suwaid bin Muqarrin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana da ɗa.
Ɗansa sunan shi Muawiya, an fahimce ni? To ɗan nashi ne ya mari wani bawansu. Akwai ruwaya da ta zo shi ma kuma baiwa. Fafarra, to sai bawan ya gudu. Da shi ɗan sahabin ya mare shi sai ya gudu. Fada'ani abi, babana Muqarrin bin Suwaid, babana Suwaid bin Muqarrin kai, sai ya kira ni. Faqala iqtassa, sai ce wa bawan, wannan dan nawa shine mare ka? Sai ce ƙwarai kwa shi ya mare ni. Kuma kai bawan mu ne ko? Sai ce ƙwarai bawan ku ne. Amma ya mare ka? Ce ƙwarai ya mare ni. Sai ce wa dan nasa juyo, sai ce wa bawan kai ma gyara zaman ka, rama marin da ya maka. An ce wa bawa ya rama marin da aka masa. Addinin musulunci haka yake cike da adalci. Irin wannan kesin ya ta faruwa da Sayyidina Umar. Wani mutumi sarki ne, yana da sarauta, sai zani wani talaka da ke ƙarƙashinsa. Da ya zana wannan talakan bisa laifin da shi talakan bai aikata ba, to talakan sai ya gudo daga inda wannan sarkin nasu yake musu mulki, kuma sarkin da bai jima ma da musulunta ba, bai jima da musulunta ba. Ya gudo ya zo garin, ya ji labarin sai ya gudo ya samu Sayyidina Umar a garin Madina. Ya ce, ya Umar, kaji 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 abin da ya da sarkinmu, amma kaga shatin bulala da yamin ya zani ni. Sayyidina Umar sai ya ce, a to ai ba matsala, ba zai zo aikin hajji ba? Sai shi wannan mutumin talaka ya ce ƙwarai zai zo aikin hajji. Sai ya ce ai ni ma zan zo aikin hajji, za mu haɗa shi a Makka. Da kai ma mu tafi da kai mu je garin Makka, zan tabbatar mai da adalcin addinin musulunci, ya gane ba irin addinin da ya bari na da ba ne. Addinin musulunci yana daidai tsakanin ƴaƴansa ne a babin haƙƙi da haddodinsu. Da haka sai ka rama dukan da ya maka. Da haka zan bincika in na tarar da ya dake ka ba bisa haƙƙi ba, ya tabbatar da kansa bisa bayani da ya bani, to sai ka rama. In kuma ka cancanci dukan, to shikenan, wannan kuma a matsayin shi na shugaba ya maka haddi daidai da abin da ka aikata. Aka zo garin Makka, ana dawafi ana dawafi, kawai sai aka yi cibas, ga sai na Umar ya zo, ga wannan sarkin ya zo da fadawansa, ana tattaki masa baya. Sai na Umar ya ce masa, kai ne sarki wani? Sai ya ce ƙwarai. Sai ya ce, ka gane wannan mutumin? Sai ya ce eh na gane shi, talaka na ne. Ya ce akwai abu da ya haɗa ka da shi? Ya ce ƙwarai. Me ya faru? Ya ce talaka na ne, ya mun laifi ne, shi ne na zane shi. Laifin me maka? Sai ta a matsayin na shugaba kam sai an tambaye ni laifin da talaka na ya mun dan na masa hukunci. Sai ce ƙwarai da gaske, ai addinin musulunci ba a dukan bawa haka kawai. Wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Addinin musulunci gaba ɗaya zimmarsu gaba ɗaya musulunci bai ɗaya yake. Da ƙarami ma a cikin addinin musulunci matsayin shi daidai yake da babba a babin abin da ya shafi haƙoƙi, ba abin da ya shafi shekaru da girmamawa ba. Yanzu idan ƙaramin yaro ya ce ya baka kariya na ka zauna a garin musulmi, ba wanda zai taɓa ka. Shi kenan sai na Umar sai bincika ya gane shi wannan sarkin ya zalunci wannan bawan Allah. Umar ya ce to ka nemi ma afuwa, idan bai maka afuwa ba, daga nan zuwa gobe bayan sallah asubahi, a tsakiyar da ka zane shi a tsakiyar fada mutane na kallo, haka zan tsaida ka a cikin haramin nan, kowa yana kallo a lokacin aikin hajjin nan, in sa bashi bulala ya rama. Kenan shi to Allah ya kai mu. Wata riwaya shi mutumin ne ya ce a masa jinkiri zuwa gobe da safe, insha Allah da abin da ake ciki ma zai samu Sayyidina Umar sai a gama. Ke Sayyidina Umar ya ce babu kuma, Allah ya kai mu. Shikenan kafin ka ce mai tsakar dare mutumin ya tada fadawansa gaba ɗaya da masu gadin shi, ya ce su koma garin su, ya fasa aikin hajji. Ya koma garin su kuma ya ridda, ya bar addinin musulunci. To kaga addinin musulunci bai yarda da ka sa bawa a gaba dan wai yana bawan ka rufe shi da duka ka ta zane shi, ba addinin musulunci bai yarda ba. To shine a nan baban ya kira dan nashi, ya kira bawan, ya ce kai bawa, rama marin da ya maka, kai ma zuba masa mari. Kama ce kai ne kana da house boy ɗinka a gidanku, akwai mai muku wanke-wanke, mai muku shara, muƙaddara ba naka ba ne, babanku ne ya kawo.
Kai saboda zafin kai ka bashi wanki bai ma wanki ba sai ka mare shi. Babanku saboda ya kwankwaɗi addini sai ya ce dan na kawo shi yake muku aiki zaka mare shi? Kana hauka ne? Kai mai wanki rama, sauƙi hannunka. Nawa ya maka? Ce ɗaya mun, yi mar biyar. Eh to amma musulunci baya son haka. Waje za'u sayyatin sayatun mithluha. Musulunci ya fi son ɗaya aka mai amai ɗaya. Sai ce irin daidai marin da ya ma rama. Da haka mai wanki shi ma sai ya naɗa hannunsa, sai ya kuma da baya da baya da baya ɗauki balas. Idan har an sa mai wanki ya rama saboda ka bige shi, gaba ɗan gidan ba zai ƙara dukan wani ba. An kiyaye kuma za a nuna musu cewa ɗan adam yana da daraja, yana da ƙima. Allah maɗauki sarki ne ya tsara ya takiza ba'dukum ba'dan sukuriya. Allah ne ga dama. Baban Muqarrin ji shi Suwaid, baban shi Muawiya ya ce mun kasance ayan Muqarrin sab'atan lana khadimun, mu bakwai ne kuma muna amfani ne da bawa ƙwaya ɗaya shi yake mana hidima. Mu bakwai muka fito ayan Muqarrin, shi Suwaid na daga ciki. Yace akwai yan wana guda shida da ni ya zama na bakwai, bawan da ke mana hidima ƙwaya ɗaya ne. Falatamaha ahaduna, kaga ne sai falatamaha wa sai shi falatamahu. Da yasa na ga wata ruwa ta zo da namiji, wata ruwa ta zo da mace. Da haka sai wani a cikin mu ya maru wannan baiwar tamu. Kira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ambata annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani fa daga cikin yayan Muqarrin dan wasu Suwaid ya mari baiwarsu. Fa qala annabi sai ya ce murhum falyutiquha. Manzala ya ce a ji a umarci su bakwai ɗin ga bawan kuma mai musu hidima idan ba itan ba. Yanzu da suka yanta ta ya manzala waye zai ke musu hidima? Ba su da wata baiwar ai. Qala annabi sai ya ce liyastakdimuha, na ba da dama yanzu ta ci gaba da musu hidima kasantuwar ba su da wani mai musu hidima. Fa izastaghnau, idan suka wadata suka samu wani bawan ko wata baiwa da za ta musu hidima, kallu sabilaha, manzala ya ce daga nan kuma su yanta ta. Saboda kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka dan ya nuna darajar dan adam, wani abu ne da ya sa shi a ƙarƙashin ka, ba a yadda ka wulaƙanta shi har ya kai ga zaka dinga ɗaukan hannu kana dukan waje mai daraja a jikin shi ne fuskar sa ba. Mun faɗi cewa mun yi magana a baya cewa Allah sarki khalaqa Adam ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. Mun bayanai game da mai tawilin wannan. Da haka duk da kuma mutum ɗaya ne fa marin, amma annabi sallallahu alaihi wasallam tunda dukkan su takewa hidima, ɗaya a ciki ya mare ta, dukkan su yan tata. Sai malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne saboda maslaha guda biyu. Maslaha ta fari shine su sauran su taimaka cire dan uwansu nan a cikin laifin da ya aikata na marin wannan baiwar Allah. Idan yanzu ba su yadda ba, kaga marin laifin yana kansa, da hakan za su taimaka a dan uwansu wajen ya fita a haƙƙinta na marin ta yi. Abu na biyu kuma shine wala Allah mai yiwa wasu malamai suka ce lokacin da zai mare ta, na Amru bin Marzuq qala haddathana Shu'ba qala li Muhammad bin Munkadir masmuka. Shu'ba yake cewa Muhammad bin Munkadir ya ce min masmuka. Akwai su larabawa cewa basmuka, masmuka me sunanka? Fa qultu Shu'ba, sai ya ce sunana Shu'ba. Qala sai ya ce shikenan haddathani Abu Shu'ba, ya ce Abu Shu'ba ya bani labari an Suwaid bin Muqarrin al-Muzani, daga Suwaid bin Muqarrin al-Muzani, wa ra'a rajulan latama gulamahu. Muqarrin da kyansa da munansa tana da daraja. Wasu malamai suka ce muharrama shi geta, wasu suka ce muharrama da daraja tana da kima. Baka san da haka zaka ɗauki hannu ka sa hannu a fuska kamari mutum. Ra'aytuni wa inni sabi'u sab'ati ikhwa, ya ce an yi lokacin da ni ɗin nan ina cikin ƴan uwana mutum bakwai ke mana hidima, wanda zai sa shi wanki, wanda ya sa shi wanke wanke, wanda ya sa shi shara, wanda ya sa shi kaza, dukkan gashin dai shi kadai yake mana hidima. Falaqamahu ahaduna, ɗaya daga cikin mai ɗauki hannu ya mare shi. Famar nabi sallallahu alaihi wasallam an na'tiqahu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mana umarnin cewa mu yanta shi, mu yanta shi tunda wani a cikin mu ya mare shi. Annabi ba da dokar a yanta shi.
Hadisi 180. Haddathana Musa qala haddathana Abu Awana qala haddathana Firas ana Abi Salih an Zazan Abi Umar qala kunna inda Ibn Umar. Zazan yake cewa wata muna wajen sahabin manzo Allah Abdullahi dan Umar, fada'a bi gulamin lahu kana darabahu. Abdullahi dan Umar sai ya kira wani bawansa. Kafin Abdullahi dan Umar ya zo inda zai kira bawan, ya daki bawan ɗazu. Can da ya daki bawan sai abin ya dame shi. Kai ɗazu fa na daki bawan nan nawa, abin ya dame shi. Fa kashafa an zahrihi. Abdullahi dan Umar sai ya daga, ka san da yake a zamanin da suna sa mayafi ne da zani. Da Abdullahi dan Umar sai ya daga mayafinsa, ya daga bayan bawan. Faqala sai ya ce ayuji'uka, ciwon da na dake ka ɗazu a bayan kan nan yana ma ciwo? Wajen da na dake ka ɗazu a bayan kan yana ma zafi? Zane kar ne a bayan kan yana ma zafi? Qala la. Bawan ya ce la la la, a baya mun ciwon komai. Ai kana dukan nama shikenan ma kamar ma baka dake ni ba, baya mun ciwo. Fa taqahu sai ya ce kai je kana yanta ka. Duk da ma dukan fa baya zafi baya ciwo, ya gagara nutsuwa, ya ce ka taba tunanin ya daki bawa dukan da zai koda ya fusata dukan da zai masa illa ba. To shikenan suka ce imma ya dake shi saboda karantar da shi wani abu na addini, ko kuma ya dake shi saboda ladabtar da shi yayi wani abin da bai dace ba. Kaga a tsakanin abu guda biyun nan, ko dai zai karantar da shi wani abu na ladabin addinin musulunci, kuma zai ladabtar da shi saboda ya masa wani laifi, gaba ɗaya biyu. Akwai laifin da bawa zai maka, kai ka san abin da yafi dacewa na bulala da kamar shine ka tsaya bulala 5. Lokacin da ka je kai bulala 8, kai ka san ka ƙetare iyakar da ya kamata ka tsaya. Manin cewa ya daki bawan dukan da ya wuce laifinsa, ko kuma wasu malamai suka ce Abdullahi dan Umar ya tsaya yayi tunani abin da yake tsammani bawan yayi na laifi ya zo ya bayyana daga baya, ashe bawan bai laifin ba. Haka yana faruwa ai, ka tsammaci yaron da ka hana. To shine sai Abdullahi dan Umar ya kasa nutsuwa, ya kira shi yake tambayar cewa ciwon na maka zafi? Yace a'a. Yace je kai na yanta ka. Thumma rafa'a udan min al-ardi. Abdullahi dan Umar sai ya ɗauki wani kara haka daga ƙasa, ya ɗauki wani kara haka, sai ce mali fihi min al-ajri ma yazinu hadha al-aud. Yace a wajen Allah ba ni da lada gwargwadon wannan karan wajen na yanta wannan bawan nawa. Ka duba irin gwaggwaban ladin da ke cikin yanta bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka yanta bawa bawan dukan da shi bawan bai aikata laifin ba, kaga yanzu kenan yanta shi da yayi, laifin da yake ganin yayi wa bawan kuma yawo Allah laifi bisa dukan bawa na wani laifin da shi bawan bai aikata ba, yana tunanin wancan laifin shi Allah madaukakin sarki zai kankare masa da yanta bawan da yayi. Ba magana za a bashi lada ba ne, amma raba shi da laifin da yayi ne. An fahimta? Shi yasa magabata kullum kake ganin suke matuƙar shiga damuwa da laifi, saboda laifi wannan zunubin ya fi tayar musu hankali akan farin ciki da za su na akan lada guda 1000 da suke da shi. An gane? Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa idan aka bashi littafin sa ya ga akwai laifi a ciki, ya ce ba zai taɓa samun nutsuwar cewa Allah madaukakin sarki ba zai sa shi a wuta ba sai idan ya ga an sa shi a aljanna. Aka ce me yasa? Yace idan Allah madaukakin sarki bai ga daman yafa wannan laifin ba fa, ai Allah zai sa ka a wuce kona. Sai ya tsaya ya tunani tun daga wayewar gari me na yi, zai ɗauko tun tashi da asbahi yayi kaza yayi kaza har zuwan shi ya kwanta, inda yaga yayi wa Allah madaukakin sarki laifi, wanda kuma ba za ka yi tsammanin irin Sayyidina Umar zai saba wa Allah laifi babban zunubi ko ya saba Allah da ganganci ba. Irin laifin kurakurai wanda a kuskure mutum zai yi, zai daga hannu ya ta roƙon Allah, yana neman yafiya, neman gafarar Allah, ya roƙi Allah ya yafe masa, kuma yawa Allah alƙawarin cewa gaba ba zai sake ba. Haka yake rayuwa fa. Haka sai na Umar yake rayuwa. Amma shine yake cewa inda za a bashi littafin sa ya ga akwai laifi ba zai samu nutsuwa ba sai ya ga ya shiga aljanna. Shi yasa su magabata zunubi yake tayar musu hankali. Shi yasa yake cewa ta haqiranna min adh-dhunubi saghirahu wa kabirahu. Shi zunubi kada ka rena ƙaramin sa da babban sa. Fa yana jibala min alhasa, Duk girman dutsen da kake gani daga ɗan ƙararrami ya fara, zunubi ɗan ƙanƙani ne sai ya girma ya halakar da kai. Tun kana ganin shi ƙarami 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 ƙarami, haka zai dinga girma. Yau da gobe kana yin sa yana ƙara accumulating, yana kana yana yawa, yana ƙara accumulating, kana ƙara yin sa yana ƙara accumulating, har zai zo ya girman da zai halakar da kai. Allah ka kiyashe mu. To shine a nan sai Abdullahi dan Umar ya gagara nutsuwa har sai da ya yanta wannan bawan. Fa qultu, shi Zazan sai ce, ya Aba Abdurrahman, ya ce kuna Abdullahi dan Umar, ya ce ya baban Abdurrahman, lima taqulu hadha, me yasa kake faɗin cewa wai ba za a baka lada gwargwadon wannan karan ba? Qala samitu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce, au qala, kuma manzon Allah ya ce, man daraba mamlukahu, dukkan mutumin da ya ɗauki hannu ya mari bawansa, haddan lam yatihi, ya mare shi kan hukunta shi akan wani laifin da bawan bai yi ba, aw laqama wajhahu, ko ya mari fuskan bawan bisa labunan yi masa horo kan wani laifin da shi bawan bai yi ba, fa kaffaratu an ya'tiqahu, kaffararsa shine yanta wannan bawan, an ya'tiqahu, ya yanta wannan bawan. Ka yanta shine kawai kaffarar zunubi tsakaninka da Allah da shi wannan bawan. In baka yanta shi ba, to zunubin na yana jiran ka ran tashin kiyama za a yi hisabi. Babu qisasul abd. Bari ku jima, babu na 94, babin da zai karantar da mu kisasi tsakanin bawa da mai gidan shi. Idan bawa ya rayu a ƙarƙashin ka, kada ka yi tsammanin ka ci bilis tsakanin ka shanan kiyama babu zuwa a yi bajan takaddu, a duba haƙƙinka, a duba haƙƙinsa. Kar ka yaudari kanka. Ranar kiyama Allah zai ma hisabi tsakaninka da matarka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da bayin da suka yaki ƙarƙashin ka, tsakaninka da mutanen da kuka zauna. Duk wani mutum da mu'amala ta haɗa ka da shi, ranar tashin kiyama Allah madaukin sarki zai muku hisabi. Hadisi 181. حدثنا محمد بن يوسف وقبيصة قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن عمار بن ياسر. عمار بن ياسر yana daga cikin farko-farkon mutanen da suka shiga addinin musulunci. An gane? Da shi Ammar da babansa Yasir da mamarsa Sumayya sun sha wahala a cikin addinin musulunci ƙwarai da gaske. Za ma babansa da mamarsa dama baiwa ce ta wata kabila. Za a kamo su a ɗaure su a jikin gwafa-gwafa-gwafa a garin Makka, a sa su a rana ana zane baban shi gashi dattijo tsoho, ana zane mamar tashi. Amma yaron yana cewa mama ku yi haƙuri, makomarku ce gidan aljanna, makomarku ita ce gidan aljanna. Azabtarwar safe daban, azabtarwar rana daban, azabtarwar yamma daban. Mamarsa Abu Jahal yayi ta kafirce ta kafircewa, yayi ta kafircewa, yasa aka riƙe masa ita, ya ɗauko mashi ya caka mata a gabanta sai da ta mutu. A gaban ɗanta aka kashe ta. Haka babansa aka azabtar da shi har ya mutu. Da ya ga azaba ta yi azaba, wahala ta yi wahala, aka ce sai ya ɓatanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi kalmar da bata dace ba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan ya ga za su kashe shi ya faɗa. Aka ƙyale shi, sama annabi sallallahu alaihi wasallam kuka ya faɗi gaban manzon Allah. Ya ce ya rasulullahi na halaka. Manzon Allah ya ce me halakar da kai ya kai Ammar? Ya ce manzon Allah kaji matakin da wayannan kafiran suka kai ni. A take Allah ya ɗauki sai ya sauka da ayar illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ya sauka da babu matsala in dai har tirsasa ka aka yi, tilasta ka aka yi, dole ce ta sa ka ka faɗi kalma ta ɓatanci, kalmar da bata dace ba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan ka tsiratar da rayuwarka. Allah ya ce babu komai in dai zuciyarka cike take da imani. Allah madaukin sarki ya ce babu. Amma wanda haka ya faɗa yana jin daɗi yana so, a wannan kuma ai shi ma ya san irin macin da ya taro ai. Eh, ba ga wani ma ya taro a Kano ya gani jiya ba, hukuncin kisa a rataya ba. Ƙa'idar musulunci kenan, in dai ka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka zagi manzon Allah, Wallahi alazim, abin da jumhurin malamai suka zaɓa shine ko ka tuba a kashe kan an je lahira Allah madaukakin sarki san tubanka. Eh, to Allah ka tsare mu. To ranar kiyama Allah madaukakin sarki zai hisabi tsakanin bawa da ubangidansa. To shine yake cewa ana Ammar bin Yasir qala la yadribu ahadun abdan lahu, amma da yake cewa kada waninku ya kuskure da ki wani bawa nashi wa huwa zalimun lahu, alhali kai ka san bawan nan dukan da ka masa zalunta shi kai, bai aikata laifin da yayi, bai aikata laifin da har ya kai ka masa wannan dukan ba, ka masa wannan dukan, ko bai aikata laifin da har ya kai ka dake shi ba, ka dake shi, ka zalunce shi, illa uqida minhu yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce faci ran tashin kiyama Allah madaukin sarki sai ya sa bawan nan ya ɗauki fansa a kanka kai ubangidan nashi. Ibn Kathir da yake fassara da Qur'ani suke fassara wa idhal hushirat, kwari ma za ta da su a ranar kiyama. Malaman tafsiri suka ce to idan an tada kwari me za a musu? Su dai ba mukallafai ba ne, ballantana a ce ɗan aljanna su tafi aljanna, ɗan wuta su tafi wuta. Kiyashi ko me zai je a wuta tunda bai yi bauta ba, gaba ɗaya za a maida su ƙasa ne. Sai malamai suka ce su ma sai an musu hisabi tsakankanin su bisa zaman da suka yi a duniya kafin na a maida su ƙasa. Wannan ta yi karo da wannan, wannan ta wannan gware, wannan ta hankaɗa wannan, wannan ta ture wannan, wannan ta wannan ƙwacen hatsi, wannan ta wannan ƙwacen dusa. Sai an yi wannan hisabin sana ce koma ƙasa. Idan har irin waɗannan dabbobin, ƙwari, cinnaka, kiyashi, tururuwa, za a musu irin wannan hisabin, kai dan adam da aka ɗaura maka yi kar ka yi, do and don't, ai kai ka san ba za ka wanye lafiya ba sai dan ka rabu da Allah lafiya a duniya. Da aka sai an tambaye ka ina ababen da aka ce kai, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, ina ababen da aka ce ka bari, shin ka bari? Eh, na bari. To shikenan sai ka tsira gaban Allah. Allah ya ce kai kai, eh na yi, sai ka tsira gaban Allah gwargwadon ikon, gwargwadon halinka. Tsautsayin da ya kwashe ka saba wa Allah, to ka tuba, eh na tuba, to sai ka tsira gaban Allah. Amma idan baka tuba ba, suna nan za a auna a ga tsakanin kyawawan da munanan wanne ne suka fi yawa. Daga nan sai a ga ina ne makomar bawa. Allah ka samu yan aljanna ne. Hadisi 182, hadathana Abu Umar Hafs Ibn Umar, Hafs bin Umar qala hadathana Shu'ba qala hadathani Abu Ja'far qala sami'tu Aba Layla. Abu Ja'far yake cewa ya ji Aba Layla qala kharaja Salmanu, Salman al-Farisi ya fito. Fa idza alafu dabbatihi yatasaqatu min al-ari, sai ga abincin dabbarsa ya zizzibe a tirken da ake ɗaure tumakan da awakan idan sun dawo kiwo. Ari shine da ake ɗaure tumakai da awakai don ba su abinci. To sai ya tarar da abincin dabbar shi nan harawa ta zube, can harawa ta zube, can kowa ta zube, nan harawa ta zube, can dusa ta zube. A ƙasan wajen kiwon ya ga duk abincin dabbobi a zube. Kaga ya mai asara, an sa shi asara. Faqala li kadimihi, sai ya ce bawansa, bawan ne kuma ya zuba abincin. Kina kaga wajen zuba abincin akwai kuskure, akwai sakaci ko akwai kuskure wajen zubawan. Sai ya ce bawan nasa, laula anni akhafu alqisasa, ya ce ka gani nan, wallahi ba dan ina jin tsoro ranar kiyama akwai ɗaukan fansa tsakanin kowa da kowa ba, ina gudun kada wallahi alazim in baka kashi yanzu in zane ka ranar kiyama a je ya zama dukan da na maka ya wuce na laifin da kai. Yace wallahi la auja'tuka, ya ce da sai na zane ka da yana baka kashi, amma ina gudun kada ya zanto bulalar da ya cancanta in maka bulala biyar ce, fusata ta kwashe ni amma bulala shida, ranar kiyama a baka bulalar lahira a ce ka zane ni da ita, ba dan wannan ba da sai na zane ka. Imam Zurqani yake cewa duk mutumin da shari'a ta ce a masa hukunci a duniya an margata. Mazinacin da ya zina sai aka ce a mar bulala 100 a gidan duniya. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A zane su bulala 100. Idan ba a zane ka bulala 100 nan ba, ka mutu baka tuba ba, Allah bai yafe maka ba, a lahira za a ma bulala 100 nan. Ka kaddara bulalar duniya a hannun ƙato ma ya ta ƙare, ballantana bulalar lahira a hannun mala'ika.
Compare and contrast. Bulalar duniya a hannun ƙato, ya jikinka yake gaya maka? Ballantana bulalar lahira a hannun mala'ika. Ka gaya min ta ya jikinka zai iya ɗauka. Kai ka san ɗaya ma za a ma ka mutu, inda zai yi ka mutu ɗin. To shi sa da Allah ya ce amma a duniya a zane ka ɗarin nan, wallahi gata aka maka. Kuma har a wajen Allah wannan laifin babu shi. Allah sarki zai goge maka shi. Allah zai karɓi tubanka, kai zaka daina, kuma wani zai ci masa izina ma ya daina. To shi yasa ya ce ba dan wannan ba da sai na zane ka. Hadisi 183. حدثنا أبو ربيع قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم لتؤدن الحقوق إلى أهلها. Manzo Allah ya ce wallahi wallahi za ku mai da haƙoƙi zuwa ga masu shi a ranar kiyama in ba ku mai da a duniya ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamin ya rasu yake cewa duk wani mutumin da ya san akwai haƙƙin wani bawa da ke hannunsa, manzo Allah ya ce gaggawan mayar masa tun kafin a zo ranar da babu dinari babu azurfa ilal hasanat was sayyi'at. Tsakaninka da Allah a ranar da bayin Allah shine kawai ladanka da zunubanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun san waye matsiyaci? Atadruna mal muflis? Kun san wa ake cewa matsiyaci? Sahabbai suka ce man la dina lahu wala mata. Sahabbai suka ce ya manzo Allah shine mutumin da bai da dinari bai da kayan siyarwa, kenan bai da kuɗi bai da kayan kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa matsiyaci shine wanda zai zo ran tashin kiyama bi salatin wa zakatin, zai zo yayi sallarsa daidai daidai, azumin sa daidai daidai, komin sa na ibada daidai, amma sai dai kar zalama haza, ya zalunci wannan, wa shatama haza, ya zagi wannan, wa daraba haza, ya daki wannan, wa akil mali haza, ya ci dukiyar wannan. Manzo Allah ya ce ranar kiyama sai a dinga ɗauka daga ladansa ana raba wa wayannan mutanen. Idan ladansa suka ƙare sai a koma fara ɗaukan zunubansu. Ga mutane ba su ƙare ba ladan shi ya ƙare, sai a dinga ɗebo zunubansu ana lafta masa. Manzo Allah ya ce daga nan hasali da ba dan wayannan ababan ba da aljanna zai tafi, daga nan kuma sai a ja shi sai wutar jahannama. Manzo Allah ya ce wannan shine asalin matsiyaci. Kai kana gana akwai matsiyaci kuma bayan wannan? Asalin matsiyaci kenan. To yasa manzo Allah ya ce ku maida haƙoƙi zuwa ga masu shi. Hatta yuqada lishatil jamha'i jamma'i. Manzo Allah ya ce a ranar kiyama hatta yuqada lishatil jamma'i, a ranar kiyama Allah madaukin sarki zai yi fansa tsakanin dabba mara ƙaho minashatil qarna'i, daga dabba ma'abociyar ƙaho. Kenan Allah madaukin sarki zai yi hukunci tsakanin dabbar da ba ta da ƙaho a duniya da kuma dabba mai ƙaho a duniya. Allah madaukin sarki zai musu hisabi. Idan mai ƙaho a duniya ta tunkuri mara ƙaho a duniya, Allah madaukin sarki ranar kiyama mai ƙahon a duniya zai cire mata ƙaho, mara ƙaho a duniya za a sa mata ƙaho a lahira, a ce ke kuma tsaya ke rama. Idan kika rama sai a ce kunu turaba, ku kasance turbaya, gaba ɗaya su koma ƙasa. Amma sai an yi wannan ƙisasin, sai an yi wannan lissafin, sai an yi wannan hukunci, sai an yi wannan ƴar bajan tukunna, sannan za a ce su koma ƙasa. Ka gane? Shi yasa ai mutumin banza zai ce mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Mutumin banza zai ce wannan irin littafi ne, duk girman laifi ya kawo shi, duk mata laifi ya kawo shi, ya ƙididdige komai. Allah ya ce duk abin da suka aikata kyawawa da munana, Allah ya ce za su tarar da shi an kawo shi a gabansu. Ubangijinka ba zai zalunci kowa da ɗai ba, ko da wurin ƙwayar zarra Allah ba zai zalunci bawansa ba. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah ba da sarki ba zai zalunci bawa gwargwadon ƙwayar zarra ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan Yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ya ce idan kai laifi gwargwadon ƙwayar hatsi za ka gan shi, lada gwargwadon ƙwayar hatsi za ka gan shi. Allah ya ce duk ababen da ka aikata sai mun tattara mun kawo su. To shi yasa a nan manzo Allah yake cewa ba ma mutane ba ma, har dabbobi sai an musu hisabi tukunna, sannan sai a ce ku zamanto ƙasa, daga ne su zanto ƙasa, sannan kuma sai a ci gaba da al'amuran filin kiyama. To ya kake ga ɗan adam yayi tsammanin ya rayu a duniya haka ruwa ta sha? Wallahi ruwa bata sha ba. Malamai suna cewa idan dai har za ka yi tunanin irin wannan rayuwar da ka zo kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai biyayya, ka hannu daga haram, kana kallon haram ɗin, ka hannu daga sabon Allah, kana ganin sabon Allah, duk ababen da aka ce ka bari ka bari, ka yi ka yi ko da ranka baya so, ka tashi sallah asbahi a sanyi, ka yi alwala da ruwan randa, wai a ce idan ka mutu wai shikenan ta yaya? Shi kuma shikenan wanda ya zo ya sheki ayarsa ya gwangwaje duk ababen da aka hana yayi, ababen da aka ce yayi bai yi ba, shi ma in ya mutu shikenan ta kare in juwa. Kai kana ganin kwakwalwarka lafiya za ta gaya maka haka? Ai normal sense ma ya saba wannan tunanin. Ko a makaranta ana jarrabawa, haka ne? Ka taɓa gani ka yi university baka yi first semester exam, second semester exam ba? Ka taɓa gani ka yi nursery, primary baka yi first term, second term, third term ba? Ka taɓa gani ka yi secondary baka yi first term, second term, third term ba? Idan aka ba ana yin jarrabawa ba? Idan aka yi jarrabawa ba ana cire sakamako ba? Wanda ya ci a bashi sakamako mai kyau, wanda ya faɗi ya samu sakamako mara kyau ba? To wannan typical example ne dan adam mana da wannan tarihi kai ga Ubangiji ya halicci dan adam kuma. Allah maɗaukin sarki shi ya fi cancanta a ce in aka yi aiki ya ba da sakamako mai wanda suka yi aiki. Duk wahalan nan ka zo ka yi a ce shi kenan ta tafi a maho, wannan abin ya saba wa lafiyayyen hankali. Kai ko ba a gaya maka ba, kai ka san akwai ran da za a zo a sake lissafi. Kai ka san akwai ran da abin da ka aikata zai ƙwace ka, kai ka sani. Idan amma aka ce mutum ya zo ya gama sheki ayarsa kuma duk kun mutu kuma shikenan kun mutu shikenan ta ƙare, kai ka san ai an ci da kai ai. Kai inda ba hisabi fa, wani ana in ya baje iskancin sa, wallahi dan iska ma sai da tsaya kallon sa. Ba ku yarda ba ne? Ba ku yarda ba? In yanzu a ce ba dan tsoron Allah ba, in wani zai baje nashi iskancin, wallahi wani dan iskan da ake yi shi dan iska, wallahi sai dai tsaya kallon ka. Kun yarda? Amma me yake hana ka yi? Na'am? Tsoron Allah ne yake hana ka yi, da kuma Allah ya ce kar ka yi. Ga abin da Allah ya ce ka yi, shi yasa ka haƙurtar da ranka kawai kake yi. Ai ba zuwa makaranta ake a koya ba yi. Ka taɓa makaranta yan iska? Babu ai. Common sense ai. Kawai yanzu nan zaka ƙirƙiro wani abu a ƙwaƙwalwarka, kawai shikenan sai kai abin da kowa zai zage ka. Baya buƙatar makaranta. To shi sa ranar kiyama duk abin da aka yi za a lissafa shi kakkaf. Shi sa Allah ya ce nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Za mu ajiye ma'auni adalci domin ranar tashin kiyama. Ba abin da za mu bari. Komai Allah ya ce za mu auna. Allah ka sa mu ga awo mai kyau. Allah ka sa awo mai rinjaye, lada ya rinjaye akan munanan ayyukanmu. Dan idan ka ga munanan ka sun yi rinjaye, ai ka awo sai a hankali ai. Kai a awon abi ma kyau ai. Kuma kai ka jawo kanka. Wala talumanna illa nafsak. Kanka kawai zaka zarga. Da haka bai ma kyau ba kuma kai kawai kanka haka, kai ka jawo kanka rashin kyan. Hadisi 184. حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني داود بن أبي عبد الله مولى بني هاشم قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد قال أخبرتني جدتي كاكسا تاباش لاباري عن أم سلمة دق أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان في بيتها. Wata rana take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki yana girkinta, yana ɗakinta a girkinta. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace mace gidanta daban-daban ne. Fada wasifatan lahu, mazala sai kira wata baiwarsa aulaha ko wata baiwa ta Ummu Salama. Fa abda'at, ita wannan baiwar sai ta yi nauyin jiki bata zo da wuri ba. Wance wance sai bata zo da wuri ba. Fastaban lagadabu fi wajhihi, atake sai fushi ya bayyana fuskar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kira ta, ya kira ta, bata zo da wuri ba. Faqamat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta tashi Ilal hijab, zuwa labule ta buɗe idan tana cikin ɗaki da manzo Allah, sai ta ɗaga labule ta ga me take a tsakar yara ta ga share yanzu bata zo ba. Fa wajadatil wasifata tal'abu, sai ta ga wannan baiwar ashe wasa take yi, baiwar wasa take bata zo ba. Wa ma hu siwak, a hana Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai aswaki. Manzo Allah mutum ne mai yawan yin aswaki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah na da matuƙar tsafta, iya tsafta. Duk sallah Annabi sai ya aswaki. In yana da alwala in zai yi ba sai ya sake alwala ba, duk alwala kuma in zai yi sai ya aswaki. Idan ya tashi sallar dare, in ya raka bai sallama, zai ɗauki ashwakin shi ya goge bakin sa, ya goge bakin shi, sai ya ajiye, ya ƙara yin wani raka'a biyu. In ya sallame sai ya ƙara ɗaukin ashwakin, ya goge bakin shi, ya goge bakin shi, sai ya ajiye, ya ƙara wani raka'a biyu, ya ɗauki ashwaki ya goge bakin shi. Duk raka'a biyu ya sallama, manzo Allah sai ya sake yin ashwaki. Ga tsafta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, ta a hannun shi akwai aswaki. Fa qala, manzo Allah sai ya ce laula khashiyatul qawadi. Manzo Allah ce ba dan tsoron fansa yawmal qiyama, ranar qiyama ba, ba dan tsoron fansa da nake ji a ranar kiyama ba, la auja'tuki bi hadha siwak. Manzo Allah ya ce wallahi da sai na bibbige ki da wannan aswakin, da ina kwakwala miki shi. Amma saboda jin tsoron ranar tashin kiyama, kada Allah madaukin sarki ya ce ga aswaki kirama dukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miki. Manzo Allah ya ce ba dan jin tsoron wannan ramuwar da za ta faru a filin kiyama ba, da sai na kwakwala miki aswakin nan. Me manzo Allah ya kinna maka? Har shi karan kansa kenan. Allah madaukin sarki a ranar kiyama idan akwai haƙƙin wani a kansa, Allah madaukin sarki zai yi fansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu haƙƙin kowa a kansa bi iznillah. Shi yasa manzo Allah dan kar ya ji da haƙƙin kowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan ma da ke ki ba. Lokacin da aka samu igla'us sa'ir, hauhawan farashi a garin Madina, ƴan kasuwa ƴan gari suka kawo ƙaran ƴan kasuwa wajen Annabi, suka ce ya manzon Allah, ghalas sayar, farashi ya tashi, manzo Allah a daidaita mana farashi. Manzo Allah sai ce a fa inna Allah huwal musa'ir, Allah madaukin sarki shine mai daidaita farashi. Yace bazan yi wani abin da zan je gaban Allah wani yana tuhuma ta a gaban Allah cewa akwai haƙƙinsa a kaina ba. In yanzu na sa baki na ce a sai da shinkafa sha kaɗai 350, ‘yan kasuwa sun siyo 800 800, an sa su asaran nawa? 450 50. To kaga akwai haƙƙinsu na sa su asara da na yi na cewa a saida kaza. Ko? Da haka ba na so in je kiyama wani na ganin akwai haƙƙinsa a kaina. Da haka ku bari Allah maɗauki sarki ne da ta farashi. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce duk wanda ya san akwai wani abu da na masa na haƙƙinsa da yake tare da ni, manzo Allah ya ce ya taimaka ya gaya mu, idan a jikina ne in bashi jikina ya rama, dan ba zan so ranar kiyama a je kiyama akwai haƙƙin wani a tare da ni ba. Wani sahabi ya ce ya manzan Allah gani, akwai lokacin da ya manzan Allah ana yaƙi, ka ɗaga bulalarka haka za ka yi duka, bulalarka ta same ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to shikenan zo karama. Wannan sahabin ya manzala ya sa a kawo bulala, sahabin ne ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi ana da ke ka, ya ce ana, ya ce rama. Sai ya ce ya manzo Allah, lokacin da ka dake ni babu mayafi a jikina, ya manzo Allah ka daga mayafinka tukunna rama. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Wannan sahabin ya zo ya daga mayafinsa ya ce karama a kaina, ya ce ba kai ka dake ni ba. Annabi ya ce ku ƙyale shi, wanda yake da haƙƙi ai yana da bakin magana, shi na daka yana da gaskiya. Ashe shi sahabin akwai tarko ne ɗana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da hatimin annabta a nan, kamar da ka san kwan hasbiya ko kwan kurciya haka yake, wani abu ne ɗan spot haka, shi wannan abin yake so ya taɓa.
Kawai da Annabi ya daga mayafinsa zai rama, kawai sai ya zo ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya manzan Allah, ni burina shine in ga na haɗa jikina da jikinka, dan na san jikin da ya haɗa jiki da jikinka. Ya ce, ya manzan Allah, wutar jahannama ba ta ci wannan jikin ba. Manzan Allah ya ce, ƙwarai da gaske wutar jahannama ta haramta a gare ka. To idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya ga ya kuɓuta daga haƙƙoƙin mutane da ke hannunsa don gudun ranar kiyama kada a ɗauki fansa, ina kake gaida ni da kai da mu fararen hula? Da kaga babu wani mutum mafi daraja a mutanen da za a haɗa a filin kiyama sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In akwai wanda ya kamata a ce a filin kiyama in har za a ce to a to shi VIP shikenan, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai amara. Amma da haka yake cewa ba dan jin tsoron fansa a ranar kiyama ba, ina gudun kada a ɗaukan miki fansa a kaina ba. Manzo Allah ya ce da na kokkwada na zane ki da wannan ashwaki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ta ba. Zada Muhammad bin Haytham tal'abu bi bahimatin, ya ita ma bai ita bai wasa ma take da wata ira kuya. Qala falamma ataitu biha Annabi sallallahu alaihi wasallam qultu ya Rasulullahi innaha la tahlifu ma sami'atka. Ummu Salama take cewa lokacin da na kamo baiwar na kawo ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama take cewa ya manzo Allah, na mata magana cewa ka kira ta bata zo ba, har rantsuwa take cewa wallahi bata ma ji ka kira ta ba ita baiwar. Qalat wa fi yadihi siwakun. Ummu Salama take cewa a hannun manzo Allah akwai ashwaki haka. Tace ya manzo Allah ga ta nan. Annabi ce kin ga wallahi ba da ranar kiyama ina gudun ɗaukan fansa ba, da suna kokkwala miki wannan aswakin, amma dai ba zan kwala miki ba dan kan ranar kiyama ɗaukan miki fansa ko a ce ki ɗauki fansa. Ummu Salama take cewa ya manzo Allah, wasa ba take da dabba, har ma rantsuwa take cewa bata ji ka ba. Shi ma Annabi ya mata kiran da ya san ya kamata a ce ta ji. Kaga yanzu misali ta ce bata ji ba, in yanzu da a ce kawai ana kawo ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bincika ba, dukan ta ya fara. Kaga daga baya zai bayyana kina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dake ta akan laifin da bata yi ba, tunda bata ji kiran ba. Amma haka Allah masarki yake tsara manzansa. To yasa Abdullahi dan Umar a baya ya yanta wannan bawan nashi. Mu ƙara shi wannan babin gaba ɗaya. Hadathana Muhammad bin Bilal qala hadathana Imran an Qatada an Zurara bin Aufa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zalla ya ce man daraba darban uktussa minhu yawm al-qiyama, dukkan mutumin da ya daki wani kowane irin duka ne ranar tashin kiyama, in dai ba da haƙƙi ba, a babin ladabtarwa, a babin haddi ba, haka kawai kada ki mutum babu gada babu dalili, ko kuma ka masa dukan da ya wuce laifin da yayi, ranar tashin kiyama sai an ɗaukan masa fansa. Hadisi na ƙarshe 186, hadathana Hulaifa qala hadathana Abdullah bin Raja'in qala hadathana Abu al-Awwam an Qatada an Abdullah bin Shaqiq an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa man daraba darban zulman, dukkan wani mutumin da ya daki wani duka ta hanyar zalunci da bulala ko ma da mai kada ki dai dukan na zalunci ka masa, laqatussa minhu yawmal qiyama, manzo Allah ya ce ranar kiyama Allah madaukin sarki zai maka fansa, zai ɗaukan masa fansa tsakaninka da shi bawan da ka ko duk wanda ka daka. Nan kaga ba ka bawa ba, duk wanda ka daka kowaye ɗanka ne ka masa dukan da ya wuce hadisa, manzo Allah ya ce ba a yadda ka daki mutum ko da ɗanka ne dukan da ya wuce bulala 10 ba, sai dan haddi ne cikin haddodin Allah. Da haka duk mutumin da ka masa dukan da ya wuce kima da shari'a ta tsara maka, ya wuce babin iya laifinsa, kowaye ƙaninka ne, ɗanka ne, abokinka ne, ɗan gidanku ne, ɗan kowaye ne, kowaye, ranar kiyama sai an ɗaukan maka fansa tsakaninka da shi. Sai insha Allah mu tashi babi na 95, babu uksuhum mimma talbasun. So ake idan ka sa kaya, kayan da ka sa shi ake so ka yanka wa bawanka ya sa. In ka siya gezina, ka siya wa bawanka gezina. Tab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.